Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Yau a cikin shirin namu za mu duba batutuwa da suka jibanci ƙoƙari da waɗanda suke ɓangaren sabuwar tafiyar nan na daidaita duk wani al'amari da ka iya tasowa kan batun tsaye da 'yan takarkari, musamman ma na shugaban ƙasa da ake da mutane da dama waɗanda suke sha'awar takara akan wannan kujera. Me zai kasance makomarta? Kuma akwai wanda suke cewa tsugune bata ƙare ba ma kan rajistar ita sabuwar jam'iyyar a matsayin ƙila wakala ne a yi takara a cikinta, ana iya fita a sake takara a cikin wata siyasa kamar da El Rufa'i ya faɗa. Wannan lokaci ne kuma waɗanda suka yi mulki a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari suke taro suna nema su duba makomar kansu a siyasar Najeriya, a APC ne ko a sabuwar tafiya, ko kuma su ɗin ma anya za su yi wata siyasa ce tasu ko su goyi bayan ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu. Waɗannan da saura su za mu tattauna a cikin wannan shirin namu.
Tubala Ahmed Rima, bari mu ɗauki labarin wani taro gagarumi da tsofaffin ministocin da suka yi gwamnati da Muhammadu Buhari suka shirya a birnin tarayya Abuja, wanda wannan taro ya bar mutane da cece kuce. Ana ganin kamar ministocin sun yi wannan taro ne domin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya tafiya da su a gwamnatance. Shin kana ganin abu ne mai yiwuwa a cewa ministocin Buhari da ma wasu daga cikin manyan jigajigan gwamnatin Buhari su ɗauki wata miƙati na tafiya ba ta Tinubu ba?
Suna da yanci tun da mutanen ƙasa ne su ɗauki duk siyasar da suke so, ko su zauna a APC ko su shiga PDP ko su shiga kowace ma ƙungiya. Maganar a ce akwai waɗansu mutane daban na Buhari a cikin jam'iyyar APC, wannan matsala ce ga jam'iyyar ta APC. Kuma idan Asiwaju bai amince da haka ba, bai yi laifi ba. Sai dai idan ba su son jam'iyyar APC, ga tarin jam'iyyu, ga sabuwar tafiya sabuwa, ko kuma su koma jam'iyyar PDP. Amma kana cikin gwamnati da aka yi mulki a jam'iyyarka kuka yi shekaru 8, yanzu da wani rukuni na wani ɓangare a cikin jam'iyyar APC suka karɓi mulki ƙarƙashin jagorancin shi Asiwaju, kuma ka ce kai dan APC ne amma baka tare da tsarin su, to wannan wani abu ne daban. Shin baka tare da shi Asiwaju saboda bai iya ba, ko kuma saboda bai saka ka ba, ko kuma saboda ya kauce wa tsarin dimokuraɗiyyar dokar ƙasa, ko kuma ya gagara yin wani abin a zo a gani? Wannan shi da abin da ya kamata a duba. Idan mutumin Buhari yana ganin cewar shi gwamnatin Asiwaju ba ta ɗauki mutanen Buhari da muhimmanci ba, to ai Asiwajun bai yi laifi ba, domin ba su goyi bayansa ba ɗaukacinsu a lokacin zaɓen fidda gwani da shi Asiwajun ya tsaya takara. Kai dai Allah ya bashi, ya yi ƙoƙari, ya bi hanyoyi da ya kamata ya zamanto abin da ya zamanto shugaban ƙasa. Amma da yawa daga cikinsu suna jira Buhari ya ba su umarni ga wadda za a yi. Kuma ko da shugaban jam'iyya a wancan lokaci, tsohon gwamna a jihar Nasarawa Abdullahi Adamu, ai ya nuna a fuska, ya nuna cewar suna tare da Ahmed Lawal, tsohon shugaban majalisar dattawa da shi ma ya takarar shugaban ƙasa. Kuma a zamanin jam'iyyar APC ta Muhammadu Buhari ne aka samu tarin 'yan takarkari sun fi 20 ko 26, wai kowa yana son ya zama to shugaban Najeriya saboda kawai tsabar sakaci da rashin iya mulki da rashin tsari na siyasa. In ba haka ba, ma'aikacin gwamnati kamar wanda ake ce da shi Emefiele, yana babban shugaba a bankin tarayya na ƙasa mafi girma na ƙasa na tarayya, Central Bank, ya fito cewa yana neman takarar shugaban ƙasa. Sa'an nan da ya faɗi a takarar ya koma ya ci gaba da aikinsa. A ina ake irin wannan ba mulki irin na jam'iyyar APC din Muhammadu Buhari ba? Don haka ni ba wai ina adawa da su ba, amma ra'ayina shine ba su ɗauko hanya ta siyasa da ta dace da muradun ita jam'iyyar APC, wacce kuma shi Asiwaju ya ba da gudumawa wajen kafa ta ba. Na ga abin da Boss Mustapha, tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, yake faɗi akan gwamnatin Asiwaju. Ana cewa wai Asiwaju ba shi ya kawo Buhari ba. Ba yadda za a yi a kafa jam'iyyar APC ta nasara a wancan lokaci idan ba tare da jam'iyyar ACN ba. Na yadda Buhari ya samu ƙuri'u da yawa masu ɗimbin yawa fiye da ACN lokacin da ta tsaida Nuhu Ribadu a takarar shugaban ƙasa. Na yadda ita ce ta biyu a lokacin da aka yi wancan zaɓe da Goodluck Jonathan. Muhammadu Buhari a jam'iyyar ta CPC ya samu ƙuri'u masu ɗimbin yawa daga arewacin Najeriya, amma kuma bai samu kashi 25 da ake nema a ɗaukacin jihohi na kudancin Najeriya ba. To idan baka samu wannan adadi ba kuma, maganar ka zama shugaban Najeriya babu ta bisa doka. Tsabar yawan ƙuri'u kawai, idan da duk mutanen arewa ne suka zaɓe ka, baka samu abin da ake buƙata ba a sauran sassa na ƙasa, ba lallai ba ne doka ta ce ka zamanto shugaba. Akwai tsare-tsare da sharuɗa na dimokuraɗiyya, na shari'a da tsari da za su iya soke maka wannan dama. Saboda haka in na koma kan maganar shi ko su mutanen Buhari cewar a'a, su ga sunan su suna tare yanzu da wani tsari na siyasa iya tasu gidan Buhari. Buhari ba da gidan siyasa.
Domin da ya sauka a shugaban ƙasar, a ina ka gan shi ya shiga hidimar 'yan siyasa? A ina ka gan shi ya shiga harka da ta jibanci siyasar Najeriya? Daidai ne tsohon shugaban ƙasa ya kiyaye kada ya tsoma baki a cikin yadda ake tafiyar da mulki, amma na iya ba da shawara, wannan duk daidai ne. Amma wasu mutane kuma su keɓe su ce a mu mutanen Buhari ne, saboda haka ba ma tare da Asiwaju, wannan cin zarafin ita jam'iyyar APC ne. Kuma na tabbata Buhari shi ma kansa ba zai so a kafa irin wannan gaba a cikin wannan jam'iyya.
To amma baka kallon cewar mutane za su ga wannan bayani na shi Boss Mustapha yana fito da wasu abubuwa ƙararra da suke nuna akwai tashin tashina tsakanin ɓangaren shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Muhammadu Buhari?
Ban yi tsamman harkar Buhari ba ce a wannan tashin tashin na, kuma ban yi tsamman za su taimaki jam'iyyar APC da wannan tsarin nasu na gaba da gwamnatin Asiwaju, saboda kawai batu ya taso ana cewar Asiwaju ya taimaki shi Muhammadu Buhari. Babu malukin da zai ce bai taimake shi ba. Kuma inda Buhari zai iya zama shugaban Najeriya, da bai shiga wannan ƙawance da jam'iyyar ACN ta yankin su Banjo da kuma yankin shi Asiwaju ba. Damuwar mutanen Buhari da kaji suke ta wannan kuwa, suke ta wannan damuwa, shine cewar ba a yi da su a cikin gwamnati. To rashin yi da su ɗin nan ai ba laifi ba ne. Dalili, baka ta hallaka ku yi shekaru 8 kuna ministoci, kuna manyan jami'an gwamnati, kuma yanzu wani ya zo ya yi zaɓe ya ci, kuma ya ɗauko wasu suna aiki, ka ce kuma a'a, dole sai an dawo da kai. Ai kaga gwamnatin Najeriya ba ta Muhammadu Buhari shi kaɗai ba ce, ba kuma ta jam'iyyar APC ba ce ita kaɗai, ta dukkanin mutane ne. In ka kula, da yawa daga cikin mutane suke cikin gwamnatin shi shugaban ƙasa Asiwaju, ai ba 'yan jam'iyyar APC ɗin ba ne ma. Akwai ma waɗanda ba su yi shi a cikin harkar siyasar fidda gwani ba, akwai waɗanda ba su taya shi yaƙin neman zaɓe ba, amma suna riƙe da mukamai, suna da daraja a gwamnatinsa, saboda akwai irin gudumawa da za su iya bashi. Saboda haka ni a ra'ayina, a gani na, wani mutumin ya ce a shi yanzu ba a yin harkar Muhammadu Buhari a cikin harkar shi gwamnati da Asiwaju yake shugabanci bai dace ba. Gaskiya abin da suke din daidai ne, saboda suna da 'yancin su tafiyar da gwamnati yadda suka tsara manufarsu, aƙidarsu da tsarinsu. Kuma Buhari ya shekarunsa 8 ya gama, ya yi tsarinsa, ya yi aƙidarsa, babu wanda ya ce masa ya yi kuskure a cikin jam'iyyar APC. Abin da yake faruwa dai kawai shine ai yanzu wasu daga cikin mutanen Muhammadu Buhari ai kaga suna wani ɓangaren jam'iyya sabuwar da ake ta magana ta ADC, suna shiga sabuwar tafiya wasu su kuma suna zaune a cikin jam'iyyar ta APC, suna neman wurin shiga a wajen gwamnati shi Asiwaju din. Don haka kamar kowace siyasa ce jam'iyyar APC, za a iya samun wasu su yadda da tsarin gwamnatin da take mulki suna cikinta, ko kuma bata musu ba. Wanda bata masa ba kuma yana iya fita in ya ga cewar akwai bambanci mai yawa a tsakanin ra'ayinsu, kamar da tsohon sakataren gwamnatin shi Muhammadu Buhari na farko, wato Babachir Lawal, ya nuna, ya ce ya fita daga cikin ita gwamnati da kuma harka gaba ɗaya na jam'iyyar ta APC ta Asiwaju. Kuma ya faɗi ra'ayoyinsa masu ƙarfin gaske wadda na yi amanna da su, kuma yana da ra'ayin ya haka. Amma kawai dan dalilin cewar wai Asiwaju ya zo yau kuma yana mulki, kuma wai kai mutumin Buhari ne baka ciki, kuma ka riƙa kiran wani taro kana ta da wuya, kana faɗa, kana masifa cewa ba a saka ka a ciki ba. To abin da suka ɗauka a tsarin jam'iyyar APC kuma abin da yake halaka ta shine sun riga sun ta halaka wannan jam'iyya, ana zaga ta daga wannan kujera ka koma wannan, daga wannan gwamnati jiha ka da gwamnatin tarayya, ka kawo ɗanka ko ɗan uwanka ko ƙaninka ko abokinka ka saka shi, an mai da ita kamar mallakar wani ko wasu mutane wajen harka ta mulki a Najeriya. Kuma wannan shine a karo na farko da aka yi a jam'iyyar APC. Kuma a jam'iyyar APC a zamanin Buhari aka yi wannan shekaru 8 ana juya ɗaukacin mutanen da aka fara da su har ƙarshe. Ko jam'iyyar PDP ai bata irin wannan rashin adalcin ba. An fita an farauto, an nemo masana masu ilimi ƙwararru a sassa da yawa na duniya da Najeriya nan, 'yan Najeriya sun shiga gwamnati, kama daga lokacin da shi Chief Olusegun Obasanjo ya mulkinsa har ya zuwa Goodluck Jonathan, an caccanza mutane a mulki na jam'iyyar PDP. Amma a mulki na jam'iyyar APC kullum mutanen iri ɗaya ne, kullum a wuri guda ake. Kuma in an ce za a canza ɗin sai a samu matsala, saboda su masu mulkin ba su son wani ya zo ya shigo. To da Allah ya Allah ya hikima ya kawo shi wannan wanda yake mulkin Najeriya Asiwaju a yau, sai suka fara cewa a ai su mutanen Buhari ne, a su ƙwararru ne a wajen Buhari. To ai sun yi shekaru 8, shikenan sai a ci gaba da su kullum. Shin mulkin Buhari nan ba shi ya kafa ƙasar nan a cikin wannan matsalolin da ake fama da su ba? An yi maganin Boko Haram da aka kawo gwamnatin ne? An yi maganin tsadar rayuwa a lokacin da Goodluck Jonathan ake kokawa a kansa, har aka yi ƙuri'a, aka yi ruwanta, aka kawar da gwamnatin PDP din? Da Buhari ya zo an warware wannan matsala ne? Ba a warware ba. Kuma gashi yau jam'iyyar APC tana mulki. Shin matsalolin karuwa suka ko raguwa suka yi? Karuwa suka yi.
Saboda haka ɗaukacin matsalolin Najeriya ma, an kai lissafi, mutum wanda yake da hankali, yake da tunani, yake kuma gane abu, ya san cewar ɗaukacin masifun da Najeriya ta shiga sun shigo ne a lokacin da aka fara wannan mulki na jam'iyyar nan tamu ta APC. Kafin ta, rayuwar mutanen ƙasar nan akwai sauƙi a ciki. Yunwa bai yi tsanani irin na yau ba. Takin zamani gashi damuna ya fi ƙarfin manoma. Rashin tsaron nan akwai shi a jihohi uku, Adamawa, Yobe da Borno, saboda Boko Haram. To yau kusan kowace jihar Najeriya akwai wannan matsala. Sata, fashi, damfara, cuta, coke, almundahara dukiyar al'umma karuwa ya yi a wannan mulki na APC. Zuwan Buhari bai yi wannan maganin ba. Talaka kuma yana tsammanin cewar a APC za ta masa gata ya yi walwala a rayuwarsa. Ba a samu wannan walwalar ba. Ƙara bishewa ma ya da fadawa cikin masifu da bai san ranar fita ba. Kuma yanzu waɗanda suka jefa ku a cikin wannan halin su sake dawowa su ce muku su yanzu ai suna ganin laifin Asiwaju ne saboda bai sa su ba ake fama da waɗannan matsaloli. To ai sun suka gina wannan matsalolin da shi Asiwajin ya samu kansa a ciki.
To yanzu a ƙarshe, wannan taro da suka yi, me kake tunanin zai haifar wa da jam'iyyar APC da ma siyasar Najeriya?
Na farko dai, an riga an nuna cewar waɗannan mutanen Muhammadu Buhari masu muhimmanci ne, na yadda da wannan, kuma suna da tasiri a cikin harkar jam'iyyar APC. Idan da gaske ne suna yaƙi saboda talakan Najeriya, idan da gaske ne kuma suna ƙaunar talakan Najeriya da gaske, ba wai saboda ba su samu mukami a cikin gwamnatin shi shugaban ƙasa Asiwaju ba, to kamata ya yi walau su ƙirƙiro jam'iyyarsu ko su koma jam'iyyar PDP ko kuma su koma sabuwar tafiya in sun ce PDP ɗin ta yi muni a gare su, tunda duk tare da mu muka yi wannan yaƙi a jam'iyyar APC aka kori gwamnatin PDP a duk inda muke. To tunda haka ne, yanzu sai su ce to shikenan, tunda abubuwa sun lalace, gara ma lokacin da muke PDP ɗin, tunda da yawa daga cikin su PDP suka yi, da yawa kuma sun riƙe mukamai a PDP kafin su shiga cikin gwamnatin ma ta shi shugaban ƙasa da ya sauka, Muhammadu Buhari, to ai gara ma Jonathan ɗin. Saboda haka mu goyi bayan jam'iyyar PDP. In kuma sun ga cewar a'a, ba sa amai su lashe, to su je su shiga sabuwar tafiya a siyasance, su ce mu mutanen Buhari, mu ministoci, mu manyan jami'ai, mun fita daga harkar gwamnatin jam'iyyar mu ta APC, mun koma sabuwar tafiya. Ko kuma su ɗauko tasu jam'iyya su ma su gina ta. In dai suna da zuciyar yaƙi saboda al'ummar Najeriya, dole ne su ɗau matsaya, ko su shiga sabuwar tafiya ce, ko su koma PDP, ko su ɗauko wata sabuwar siyasa su gina a matsayin wani ɓangare na al'ummar Najeriya masu kishin aƙidar Buhari na yaƙi da karɓar rashawa, yaƙi da rashin tsaro, yaƙi da zaman kashe wando,